A yau, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya ƙara masa juriya da basira, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa haƙuri. Ubangiji Allah ya sanya jagorancinsa gare mu ya zamo jagoranmu har gidan aljanna. Mu ko muna fata Allah ya ba mu ikon yi musu ɗa'a wacce ta dace da musulunci. Muna addu'a wa mataimakansa a ɓangaren malamai da mataimakansa a ɓangaren gudanarwa da mataimakansa a ɓangaren agaji, kamar yadda ƙungiyar take tafiya da waɗannan gaɓoɓi guda uku. Waɗannan jagorori a mataki na ƙasa da mataki na jihohi da ƙananan hukumomi da rassa da ɗaiɗaikunmu, mazanmu da matanmu, kowa yana ba da gudumawarsa don addinin nan ya ci gaba. Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya yaye mana damuwar ƙasarmu da maƙwabta. Allah ya kare mu da dukkan abin da yake faruwa a ƙasa. Allah ka mana maganinsa. Jama'a, kamar yadda muka sani, satin da ya gabata an yi wani jan aiki, gagarumin aiki, aikin da ya ƙosar da kowa, amma da yake abu ne na Allah, babu mai ƙosawa. An yi abin da ya dace a yi, Allah ya karɓa mana. Jama'ar Gombe, shugaban majalisar malamai ta jiha ya ce zai yi tafiya. Akwai ɗaura auren 'ya'yan shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa a yau, da shi da Shatima sun tafi sun wakilce mu. Amma yake ce a isar da saƙon gaisuwarsa da addu'arsa da fatan alkhairinsa ga al'umman wannan jiha baki ɗayansu, tun daga kan mai girma gwamnan jiha da mai martaba sarki da dukkan waɗanda suka ba da gudumawarsu don wannan aiki ya ci gaba, kuma an yi shi lafiya, an ci nasarorin da ba a tsammani. Ubangiji Allah ya karɓa mana. Ya ce khususan a yi addu'a wa mutanen cikin garin Gombe, sun taka ba rawa ba aiki na ayaba, na a gani a yaba. Allah ya fi mu yabawa. Jama'an Gombe, Allah ya albarkace ku da saukan baƙi. To sai ya zamo muna ce ko ruɗin duniya zai ruɗi mutanen Gombe su ce ba yadda za su sauƙi baƙi, ashe ba su yarda da ruɗin ba, ba su ruɗu ba. Ubangiji Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara albarka mutanen Gombe, Allah ya muku albarka. Malam ya ce a isar muku da wannan saƙo. Allah ya ɗayyaba zuriya, Allah ya yauƙaƙa arziki, Allah ya tsare mana ƙasa da garinmu da ko'ina, Allah ya bunƙasa tattalin arzikinmu daga wannan jiha har ƙasa da duniya baki ɗaya. Don me malam ya sa aka yi wannan? Wato abubuwan da muka samu da abin da muka gani, inda ya ba mu sha'awa, ya ba mu tsoro, har ya samu wani lokaci sai ka zubar da hawaye. Yadda jama'a suka karɓi baƙi a wannan gari Gombe. In ka ga irin gurare da aka dace, wani gun sai a ce to mu tambaya ko za mu samu gidan wane, sai ce na ɗauki nauyinsu duka. Zai sauke su kuma ya ƙara saukansu kuma ya yi musu masauki. Ina fata kun gane. Ya sauke su Kuma ya sauke su, kuma ya ba su masauki. Alhamdulillahi. Kun san dama an ce baƙo zai zo, to ba mala'ika ba ne, mutum ne. Mutum ne ya zo, shi ko mutum yana da bukatu da yawa. Shi ya sa ma a kwamitin baƙi idan suna zagawa sai mu ce musu, to duk wanda ya ba da masauki, to a duba akwai toilet. Ba damuwar mu shimfiɗa ba, akwai mazagayi. Domin baƙo damuwarsa in gu ya yi gu zai shimfiɗa hannun rigansa ya kwanta, amma ba zai bayan gida a ɗakin ba. Don haka idan gurin bai cika ba, a masa addu'a, a masa godiya, a nemi wani. Allah ya ba shi ladansa. Sa'an nan abin da zai baka sha'awa, waɗansu anguwanni, kun san baƙin sun kasu kashi biyu ko uku. Akwai waɗanda kafin ma a soma musabaƙar suna nan. Akwai waɗanda tunda aka soma ba su koma ba sai da aka gama. Akwai waɗanda suka zo aka buɗe musabaƙar da su suka koma. Akwai waɗanda sai da aka kwana 2 sai suka fara dawowa. Akwai waɗanda su kuma sun zo rufewa ne. To don haka gaba ɗaya satin baƙi suna nan. Cikin manyan mutanenmu akwai waɗanda gaba ɗaya shi kawai 'yan takara mun sauke su a JIBWIS, wani kawai kodinetoci ya sauke, wani kuma gaba ɗaya ya sauke 'yan agaji, manyan 'yan agaji na ƙasa gaba ɗaya, ya ce shi ne mai masaukinsu. Akwai wani gidan in ka je sai ga kamar ma gidan tsirayayi ne ko gina shi aka yi. Allahu Akbar. Allah ya wa garin nan albarka, Allah ya ƙara albarka. Don Allah mutanen Gombe, ku daina kukan cewa babu. Allah ya ƙaro mana alheri. Mu rinƙa godiya da ni'imar da ya mana don ya ƙara mana. Mu daina kuka da abin da aka mana don kar ya yi hushi. Kun san ɗan adam wani lokaci ajul, yana da gaggawa, wani lokaci yana da ciwon rowa, wani lokaci kuma yana da matsala. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ba mu magani na nutsuwa da kwanciyar hankali da ƙarin tattalin arziki da kuma abubuwan da za mu yi Allah ya janye arzikin. Duk ya gaya mana, sai dai mu bi wanda ya dace, don madama ya ce wa hadainahun najdaini, na shiryar da su hanyoyi biyu, hanyar alheri na gaya musu, hanyar sharri ma na gaya musu. Allah subhanahu wata'ala ce wa iz ta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da ubangijinku yayi sanarwa, ya sa a muku shela, a gaya muku, la in shakartum, wallahi in kuka gode da ni'imar da na muku, la wallahi azidannakum, zan ƙara muku ko in ƙaƙƙara muku ni'imar. Wallahi in kun gode zan ƙaƙƙara muku ni'imar. To tunda an kawo harfu sharɗin, ayan ko bata ma yi shiru ka fassara harafin sharɗin da kanka ba. Tunda dama ya ce in kun gode zan ƙara muku, to ko ba a ce wani abu ba, in ba ku gode ba fa? To sai ya fito da abun fili. Wala in kafartum, wallahi in kuka yi butulci, kuka kasa godiya, kuka manta da alherin, kuka rufe ido da ni'imar da aka muku, kuka ja da baya, kuka botsare, kuka taurin kai, kuka ƙi godewa, inna azabi la shadidun. Ku tuna azabata tana da tsanani. Allah ya tsare mu. Don haka mu ƙara godiya ga Allah, mu ƙara godiya ga Allah. Ba za ka gane godiya akan ni'ima ba sai in lokacin da kake duba na ƙasa da kai. Idan ka dubi na ƙasa da kai sai ka ga a sama kake, sai ka ƙara godiya. Amma in dai za ka dubi na sama kai kana ƙasa, to godiyan zai yi kaɗan. To muna fata Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka. To jama'a, wannan musabaka da aka yi a bana, kusan mu ce ba a taɓa yin irinta ba.
Dalili kuwa, irin karatun da matasan nan suka zuba a bayan nan a wannan kwanaki, wanda za ka ji mutumin da aka tantance shi a na biyar, sai ka same shi yana da maki 90 da wani abu cikin 100. To, kuma ba wai ƙagawa suke ba su rubuta, a'a, da gaske ne suna adalci, Allah ya ƙara musu adalci. To, idan na biyar ya yi 90 a 100, saura nawa? To, sauran hudun hudu a tsakanin goman nan za su ƙare. Yawancinsu point, point, point ne, ɗigo-ɗigo ne tsakanin. Kuma da aka zo samun nasarori, sai ya bazu a ƙasan ta ko'ina, ya barbazu ta ko'ina da ina, bai tattaru da yawa a guri guda ba. Wannan ita ma alama ce ta cin nasara. Karatu ya yi kyau, kuma ƙasa duk ta ɗauka. Wasu matasa masu karatu sai suka ba mu bayani akan wasu 'yan takara guda biyu, banda na Nijar da ya tsallako. Alhamdulillahi, kun ga ƙasa da ƙasa ta haɗu. Idan participant ya gama karatunsa, sai a ce, "Akarmakallahu, muna maka addu'a, Allah ya saka da alheri." Sai ce, "No, no Hausa, no Hausa." Sai me? Yoruba, English. What is Arabic? Ce, "Small small." Akwai Arabic kaɗan, amma Bayarbe ne, yana jin Turanci, amma ƙira'arsa akwai alaman shi waye ne. Wanda suka zo daga Kwara, in an yi musu magana da Hausa, ce, "No, no, no Hausa." Sai me? Sai Igala, sai Ingilishi. To, ashe Ƙur'ani na kowa ne, na kowa ne. Kamar yadda Musuluncin na kowa ne, to Ƙur'anin ma na kowa ne. Dama Allah ya ce, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira." Ba mu aiko ka ba, ya Muhammad, illa kafatan linnasi, ga dukkan mutane, bashiran, mai musu albishir, in sun yi mai kyau, to ka musu albishir gidan aljanna ce makomarsu. Idan sun yi mummuna fa, to Allah ya kare mu. To jama'a, wayannan karance-karance da aka yi ya bayyana mana abubuwa da yawa. Akwai waɗanda suke su kuma challenging nasu cewa ai ɗalibanmu karatun kawai suka iya, banda rubutu. To bana ba a gane ba ne? Ba a ga an yi rubutun ba? An yi. Kuma rubutun nan ba a kwamfuta aka yi ba, hannu da hannu. Wani ma da ya je ba mu mamaki, da hagu ya yi. Ba taɓa ga ana rubutun Arabiya da hagu ba. Kuma ya yi kyau. To, rubutu da hagu ba laifi ba ne, amma dai da dama ya fi daɗi. Kowane rubutu ma, Larabawa in sun ga mutum na rubutu da hagu sai ce, "Ayya, wannan bai girma da mahaifiyarsa ba." Don haka ba mai matsa masa ya koma daman. To jama'a, alkhairi ya tabbata, abubuwa sun bayyana. Sa'an nan karatun ya karantar da wani abu har yanzu. Idan an yi karatun da Arabiya an kai inda aka kai a Ƙur'ani, to ba gardawa ne kawai ba, suna Larabci, ana musu tambayoyin nahawu kuma su amsa. Ana musu tambayoyin tajawidi, dama yana tare da Ƙur'anin, kuma su lashe. A musu tambayoyin balaga su ba da amsa. To a ina suka koyi waɗannan? Dole sai an shiga makaranta ake iya waɗannan. Don Allah, wane ne bai yi sha'awan ina ma a ce da shi ne ba ne? Babu ko? Yawwa, babu ko? To daga rana ya ta yau da aka gama karatun aka rufe, ka koma aji? Ba ka yi guri cewa da kai ba ne? To ka koma aji? Ka yi sha'awan a ce da 'ya'yanka a ciki ka sa su a makaranta yanzu tun da da kana sakaci?
Ko an basu haka? To mu sani, babu daraja, babu ɗaukaka, ba mutuntawa tsakanin uba da 'ya'yansa da fita daga haɗari irin ka sa su a layi su yi karatu, kowane iri. Su karanci ilimin rayuwar duniyan nan don su rayu da mutunci, su iya sana'a, su karanci ilimin addini don su je lahira da mutunci. Duk wanda ya tafi lahira da jahilci, komin farfesansa a duniya na ilimin zamani da sana'ar da ya iya, shi kenan ya koma bai iya sallah ba, bai iya azumi ba, bai iya wanka ba, bai san me yake ba, shi ma sanadin farfesansa na Turanci zai kai shi aljanna. To, in haka ne, ashe kenan har yanzu ƙofa tana nan buɗe, kuma gemu bai hana ilimi. Don haka mu himmatu, wanda ya sakaci bai makara ba. Duk wanda yake ce ai mu ba mu iya ba, to baka makara ba. Wallahi a koma aji, a koma aji. Ka san ajin yadda ake komawa? Kala kala, kowa da irin ajinsa. Akwai wanda ya tura 'ya'yansa, alhamdulillahi, sun karantu, to su su zamo malamanka, asirin rufe. Wani zo koya mini. Wala dhalin ce, wala rali ce, baba ba ra ba fa, do, duba bakina, do, do, ba ra ba. Ce to ka san bakin namu, ya ce baba a hankali za ka iya. In a aji ne a maka dariya sai ka yi hushi. To ɗanka ne, ce baba a hankali za ka iya. Kashi ba da ya hushi ba, kuma za ka iya a gun ɗan naka. In kuma ka yi wani abu har yanzu ka yi sa'a, matarka ce ta yi karatun, ta haddace, ta san abun, kai kuma ga ka nan ga ka. To tsuguna ta koya maka ba komi ba ne, ba laifi ba ne. To malam bismillah, ka yau ina jin gajiya, ce a'a, ai ba maganan gajiya, ai sai an yi karatun nan ko minti 30 za mu taɓa. To ai za ka ji kunya ka ce ba za ka yi ba ko? Kuma in ka yin sai Allah ya ce ba zai karɓa ba don matarka ce ta koya maka. Kaga azuzuwa sun daɗa faɗi. Ka zo aji a waje cikin 'yan uwa don ku yi tare, ni'ima ce. Ka yi a gidan ku ɗanka ya koya maka, ni'ima ne. Kuma matarka ce ta koya maka, ba faɗuwa ba ne, don addini kake so ka koya. Ku ga yadda ƙungiya ta baza makaranti hawa, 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 hawa. Ko don saboda kawai al'umma kar su zauna ba ilimi. Wata rana, inda za mu gane kullum kyakkyawan niyya yana da alheri, kuma yana jawo alheri. An yi sallah a wannan masallacin kafin a canja shi ya dawo haka. Gwamnan wancan lokaci ya ce, "Malam, yaya masallacin nan ne?" Ya ɗaga kai yana dubawa, sai ya ce, "Ranka ya daɗe, mun fi damuwa da college saboda raya al'umma." Ya ce, "To kuna da fili?" "Eh, muna da shi." Ai an gina ko? Kuma yanzu al'umma suna ƙaruwa ko? Ƙarewa ma, ba ma musulmai kawai ba, har wanda ba musulmai ba suna zuwa suna karatu a gun. Kuma ba 'yan Gombe kawai ba, duk ƙasar nan mutane na zuwa daga gurare suna karatu a gun. Manufar kenan ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a raya al'umma da ilimi. Da muka ba da kanmu a wancan a ce a yi makaranta don al'umma su rayu. Allah da ikonsa sai ya bi kadunmu ya sa wa garinmu nono. Wata ran wani kuma sai ya ce, "To, wannan masallacin shi ma yana ga ya zama tsohon yayi, zai sake shi." Ba shi kenan ba, an samu wancan, an samu wannan. To ashe idan ka tsaya ka taimaki addinin Allah, Allah kuma zai taimake ka. Kowaye ya tsaya ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Don haka lalle ne jama'a, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Mu tsaya mu karanci addinin nan iyaka. Mu ɗabbaka alheri, mu ɗabbaka gaskiya, mu ɗabbaka amana. Shine mafita. Shine kuma Allah zai karɓi aikinmu a kai. Idan shago ne da kai, A matsayinka na Ahlus Sunna, a gane akwai sunnar a gurin. In ma ofis ne da kai, kar ka ɗauka kawai ibada a sai a sujada kana sallah a masallaci, a ofis ba ibada. A'a, ko ina kake musuluncin yayi aiki. Wannan shine mun gyara, mun yadda, mun bi, kuma muna aiwatarwa. Allah ya mana mafita. Don haka jama'a, irin wannan dama da muke samu da irin wa'annan alkhairai da suke ci gaba, al'amura suna tafiya, kuma idan rayuwa tana gudana cikin al'umma, babban jigon tafiyanta ita ce a yi haƙuri da juna. A yi haƙuri da juna, don Allah ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ba yadda za a yi kai jagoran al'umma, ko iya cikin gidanka kawai, a ce kowanne ya bi layi kamar ruwa a kwance, sai an taro nan, a taro can, a tare nan, kowa da irin halinsa. To muna fata Allah ya ba mu juriya baki ɗaya. Shugabanni, Allah ya ba su ikon yin adalci. Mabiya, Allah ya ba su juriyan yin ɗa'a. Ubangiji sai ya taimake mu gaba ɗaya, kowa ya samu abin da yake nufi. Jama'a, wannan tafiya kun ga yadda take kyau, kun ga yadda take faɗi, kun ga yadda kowa ya tashi cikinmu sai ya yi addu'a wa na baya, sai ya yi addu'a wa current, sai ya yi addu'a wa future. Muna addu'a a baya, muna addu'a wa kanmu a yau, muna addu'an gaba Allah ya sa ya zama alheri. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya zage ya yi. Jama'a, Allah ya hore mana ‘ya'ya waɗanda babu dabara ba wayo Allah ya ba mu su, kuma ya tabbatar mana cewa mu riƙe su mu yi da amana, kuma mu riƙe kiwon su, kar mu bar su su lalace. Domin Allah subhanahu wata'ala shi ya yi kiran masu imani, da aka zo kiran ma nan kan ba kowa da kowa aka kira ba, sai mai imani. Malamai suka ce in ka ji Ƙur'ani ya ce ya ayyuhallazina amanu, to a shirya za a ba da assignment na wani aiki wanda sai mai imani ne zai iya. To sai Allah yana ce ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum, ya ku wanda kuka yi imani, bayan kun yi imanin ma fa tukun ku tsare kawunanku, wa ahlikum, ku tsare iyalanku daga me? Annar, daga wuta. Kenan akwai hadari a gaba, akwai wuta a gaba. Ranan kiyama akwai aljanna, akwai wuta, kowa za a sa shi a inda ya dace da aikinsa. Allah ya tsare mu da shiga wuta, Allah ya kare mu. Don haka Allah yana mana kashedi, kafin ya kare mu fa ya ce mu kare kanmu daga shiga wuta. Kaji babban rigakafi. Duk wani rigakafin da za a yi a duniya na vaccine, na maganin kaza, maganin kaza, wannan shine uwa uba rigakafi a duk duniya akan kowa da kowa. Sai aka ta sifanta mana wutan da muninta da girman haɗarinta da abubuwanta da masu tsaronta, babu dabara ba wayo. In ka ga baka shiga wuta ba a lahira, to ka yarda da wannan kirar, ka tsare kanka tun daga duniya, ka yi alheri, ka aikata alheri, ka yi ɗa'a, ka yi juriya, ka daɗi ba. Allah ya tsare mu. Kai, ko a duniyan nan yau, ai wanda ya tsaya ya yi aiki akan wata mas'ala ya fi samun natija akan wanda bai yi ba. Ga wasu abokai can, ɗaya an sa shi a makaranta ko kuma an sa su duka tare. Wata rana suka yi laifi, aka musu horo tare. Ɗayan ya yadda an masa horo, gobe ya rinka zuwa da wuri. Ɗayan da ya ja da baya ya nemi dutse.
Ya wurga wa malami, ya kawo ashar, ya zabga, aka fafare shi, shikenan ya tafi. Tunda ka jefi malam, gobe ka dawo kuma ka tsuguna ka ce ya koya maka? A'a, ba shi ba malam. Wannan kuma ya haƙura, an masa bulala, ya zauna. A kwana a tashi, alheri na tabbata akan ɗayan, sharri na ƙaruwa akan ɗaya. Ya je ya samu roban harbinsa, ya yi keji, ya je yana kama kanari, yana roban harbi, ya shiga daji yana harbin tsuntsaye. A kwana a tashi, wannan ya yi wannan hawa, ya gama ya yi ɗayan ma, ya gama ya je ya yi ɗayan ma, ya je ya ƙara wani. Ko da ya dawo, to duk sun girma, kuma bai hana wancan ya girma shi ma. Sai a waye gari wata ran sai ya zo ya ce, "A ikon Allah, kai kan Allah ya maka baiwa, ga ka da kaza, ga gida, ga iyali, ga mota, ga kaza, ko za ka yarda in riƙa raka ka ofis?" "A ka raka ni ofis ka yi me? Ina abotanmu na da?" Ce ka raba da dutse, dutsen da ka jefi malam. Yanzu ga kanan kafanka da faso, ba ka yawo da takalmi mai kyau, ba ka da riga mai kyau. Ina so in baka riga, amma ma in na ga na baka, kila daga ran da ka sa ba wanki balle guga. The difference is clear. Ko ba haka ba ne, jama'a? To wallahi kowane abu ka tsaya, wanda ya tsaya yayi da gaske, Allah zai taimake shi. In tansurullaha yansurukum. To wannan ƙungiya Allah ya mata baiwa wani iri. Allah ne masanin gaibi. In banda Allah ba wanda ya san za a tsaya a yi kusa shekara ba a yi wa'azin Izala a wani gari ba. Amma da yake shi mai rahama ne, mai ni'ima ne, mai taimakon bayinsa ne, kafin koronan tsiyar ta fito, Al'irshad ta bayyana. Yanzu yadda wa'azi yake shiga duniyan nan, ai kaman ka ce ya fi na dama bazuwa. A wannan musabakar an yi kwana na uku, sai wani ya zo min da wayarsa haka, ya ce, "Ka gani, ni ina amfani ne da Haramaini. Duk lokacin da ake wani abu a Makka za su turo min, ni ma yanzu ina tura musu musabakan nan da ake yanzu a ƙasar Hijaz da kewaye da duniya. A yanzu ka gani, mutum miliyan 4 suna sauraron musabakan nan yanzu a waya na kawai. Miliyan 4. Ci gaba ko baya? Ɗaukaka ko kasawa? Da ba a yi ba zai yiwu? Sai Allah ya san irin addu'an da ake muku a duniya saboda wannan aikin da ake yi. Wannan ni'ima ce daga Allah, an taimaki addinin Allah, Allah kuma bai yadda bayan ba. Sai gashi kullum yanzu yau duk abin da aka yi na wa'azi da sauransu, wani yana ɗakinsa, wani ma mushiriki ne ya ce, "Kai, wannan Al'irshad ɗin nan, bari in ji dai me suke faɗa." Ɗaya, biyu, ya ce, "Kai, wannan kan gaskiya ne." A ƙara wani ya ce, "Kai, wannan ma gaskiya ne." A ƙara wani ya ce, "Kai, to kai, na lura fa waɗannan mutane sun fi mu gaskiya." Kamar yadda aka yi wata shekara a kwamitin zakka, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, an je 'Yan Taya da dare, ana lissafi, ana raba dukiyan zakka a ƙasar nan. Wani daga cikin 'yan ɗariƙu ya zo da mashin nasa, ya ji motsin maganan sai ya tsaya. Sai da aka gama kaf, sai ya buga mashin ɗinsa ya yi gida. Sai daga baya yake ba da labari, ai da ya je gida sai ya samu iyalinsa ya ce, "Wance, kunnenki nawa?" Ta ce, "Biyu." Ce, "Ki ƙara uku. Daga yau mun fita ɗariƙa." Wani iri? Tijjaniya. Mun tuba daga yanzu, ke ma ki tuba. Me ya faru? Ce, "Na ji abin da na ji, na ga abin da na gani ba tare da an kira ni ba. Kai, waɗannan mutane sun tafi, maganinsa kawai mu bi su mu tafi tare. Kuma gashi na riga na yi zakka, Allah ya kai mu baɗi." Da an yi shiru zai gane wannan. To don Allah, kowannenmu Don Allah kowannenmu ya zama mai wa'azi. Wallahi wa'azi kowa zai iya yi, kowa kuma yana da yadda zai yi ma wa'azi. To, don haka, na'am.
Akwai matar makocin Darakta Isa Waziri, Allah ya mata rasuwa.
Allah.
Za a kawo gawan nan, za a mata sallah.
Ayya, to Allah ya ji kanta. To akwai wata baiwar Allah, Allah mata cikawa, in mun idar da sallah za a zo da gawarta nan. Muna gayyatar mutane, in an idar da sallah sai a tsaya a yi mata sallan janaza. Ubangiji Allah mata gafara. Allah ya taimake mu. Ubangiji Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Kuma kalmar nan da na ce mana kowa zai iya zama ya zama mai wa'azi, duk wanda ka ga ya kuskure, in ka ja hankalinsa a nitse ka nuna masa ba daidai ya yi ba, ka masa wa'azi. Amma fa ba a faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.